Fahimci wannan ainihin bid'a ne, to wannan zai iya zama abu ne nisbi, kamar bil musadafa. Kamar kwanan nan, ko na ce jiya jiyan nan ma, na ga wani daga cikin malamai yana yin bayani akan irin wannan ɗora bid'a din akan fahimta, cewa zaka ga mutum ya gina gida, ya yi sabon gida zai tare, sai ya ɗauki mutane ya ce aje a yi saukar alƙur'ani. In an yi saukar ƙur'ani kamar shine addu'a buɗe gidan. Yace to wannan an yi aikin kawai yayi wahalar banza, saboda wannan bai zo a sunna ba. To kaga wannan baka ma da buƙatar sai ka nemo wata hujja da zaka nuna wannan maganar san zuciya ce. Ko babu komai a ce alƙur'ani aka karanta, amma sai kai kaga wai bai dace da a sunna ba, a ce a hadisi manzon Allah ya tare a gida ya ce an yi, shikenan ma'aunin. Kuma shi wannan malami sai yake ba da hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar a sunna shine daidai, ko manzon Allah cewa yayi addu'a ce takaitacciya, manzon Allah cewa yayi idan mutum zai zo gidan nan kawai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ya kafa hujja da wannan, shi kaga aikin sunna abu ne mai sauƙi, ba sai ka tara mutane an zo an yi sauka an yanka nama da sauransu, in ji shi wannan mai wa'azi. Saboda ƙarshen magana ma za ka fahimci kamar shi tara mutanen da yi musu alherin ne ba su, amma ya fassara da so ba haka ba ne ba. Alal aƙalla dai a ce wannan sufa Qur'ani aka yi, ma'auninka ne ya nuna a yi haka bid'a. Amma wancan hadisi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya addu'a na a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, baki ɗaya ma malamin ya mai istidlali da abu fi gairi mahalli. Wannan hadisin bai zo a babin cewa mutum yayi sabon gida ya addu'a irin wannan. Malamai kamar su al-Imam an-Nawawi a cikin al-Azkar duk sun kawo cewa a hadisin yadda cewa manzon Allah yi idza nazala manzila, idan mutum ya sauka a wani masauki. Shi yasa malamai sai suka yi babin cewa wannan addu'a ce ta al-musafir, matafi. Haka Nawawi ya kawo a cikin Ihya, a cikin ainihin al-Azkar, cewa kana tafiya motanka ta lalace, ka tsaya a wani guri zaka huta, ko kuma tafiyar da zango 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 ne, an zo wani zango an sauka saboda hatsarurruka nan mucizai da kunami da abubuwa. To duk da sanda mutum ya sauka a wani gurin tsayawa kan ya gaba, sai mutum ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Manzon Allah ya ce to idan yayi wannan, Allah zai lam yadurruhu shay'un hatta yartahila, har ya bar wannan gurin ba abin da ya cuce shi. Kaga maganar ma matafiya yake, saboda idan gidanka ne da zaka tare yaushe zaka bar shi? To ana magana gidanka tafiya ce ta kama ka kasa ko wani guri. Sai zan Allah ce idan kai to baka da tsoron kunami da mucizai, haka ba gunnan lafiya zaka zauna. Kaga baki ɗaya ya istidlali da abin da ba a mahallin sa. Kuma karanta alqur'ani ana neman wata hujja ma da yafi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah da kansa ya dai faɗi wa nazzala min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani waraka ne, waraka ne ga dukkanin mu'mini, ga waraka kuma daga komai. Kaga wannan ya isa hujja. Sannan malamai duk ba wani malami a cikin malamai mu'tabarai tun daga nan magabata na salaf wanda ya saba akan cewa ana yin addu'a a yi saka Qur'ani. Cewa har Imam Suyuti ya kawo a cikin al-Itqan nasa cewa akwai hadisi daga al-Imam Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cewa a karanta al-Qur'ani, duk wanda ya karanta Qur'ani, man khatama al-Qur'ana falahu inda kulli khatmatin du'a mustajab. Duk sanda aka yi addu'a aka sauke al-Qur'ani, to a daidai wannan safar akwai addu'a mustajaba da Allah ya baka. Wannan Suyuti ya kawo shi a al-Itqan cewa duk wanda ya sauka yana da addu'a mustajaba a wannan lokaci. To kaga ba wani abu da zai zama wajen bid'a ko saɓani cewa ainihin mutum yayi gida an zo an yi sauka. Me ake buƙata? Wannan mustajabar da ake samu, sai ai addu'a Allah ya ba da alkhairi a zauna a samu zaman lafiya. Kuma hatta ga amaluma da su masu da'awa na bid'a ɗin nan suna intisabi da su, babu kamar irin su Shamsuddin Ibn al-Qayyim, babban almajirin na Ibn Taymiyyah. To yana da littafi wanda littafin nan nasa ya akan salati, Hadil Arwah. A sunan littafin abin nan, ba Hadil Arwah ba, littafi dai akan salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dai. To a cikin wannan littafin ya faɗi mawadinus salatu wassalami alai, ma'ana guraren da mutum zai tsaya a wannan gurin yayi wa Annabi salati. Daga ciki ya faɗi gu da yawa, sai ce a guri al-mawdinu sabi ashara, guri na 17 daga inda mutum zai salati, sai ce inda khatmil Qur'an, sanda aka yi hatimin alqur'ani. Sai ce dalili saboda lokaci ne na addu'a mustajaba. Ibn al-Qayyim to a nan mutum sai ya salatin Annabi, saboda in an hatama ana samun addu'a mustajaba.
Ya kawo asari daga salaf na ƙwarai cewa Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya kasance duk sanda ya sauka sai ya tara mutane, ya tara ƴaƴansa baki ɗaya a taro ayi addu'a bayan an yi sauka. Bayan Anas ya kawo irin su Ma'amar, ya ce ya kasance in za a yi sauka tara mutane yake, ya kira mutane a taru a yi sauka Qur'ani, a yi addu'a. To haka duk a cikin ma asar din ma da yake a cikin salaf da ake ta faɗa, sabanin abin da shi wannan bawan Allah yake faɗa ne. Saboda haka yin a tara mutane a yi addu'a a sauka Qur'ani a sabon gida, wannan ba ta inda zai zama na bid'a. In kuma ainihin a ce addini ana so ne sai an ji hadisi kai tsaye ya ce wanda ya gina.